إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 21 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 5, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, sannan muna cikin babi na 14 ko babin da yake mana bayanin ana son mutum ya nisanci gaba, ya kuma nisanci bayyanar da ita ɗin ma. Ka nisanci gaba, kar ka ringa gaba da mutane, an gane, takurawa kanka za ka yi a duniya. Sannan ka nisanci bayyanar da ita ma in gabar ta bayyana. Idan gabar ta faru, to kar ka yadda ka rinka bayyana wa maƙiyinka gabar, an gane. To a cikin babu muke shine malaka ta kawo mana maganganu na malamai da suka ba da nasihohi akan haka. Za mu ɗora haka ne. Malam ya ce ƙala Abu Hatimin, Abu Hatim al-Busti rahimahullahu ya ce al'aqilu yubsiru mawaqi'a khutuwatihi. Ina jin nan muka tsaya da aka ce mai hankali yana taka tsantsan, duk inda zai taka yana nazarin ina zai sa kafarsa. Da haka zaka ringa taka tsantsan a inda an kana da maƙiyi, ko ba haka ba ne? To shine inda ya kawo mana wani baiti da ya nuna mana cewa duk mai hankali yana taka tsantsan wajen inda zai taka, ba kawai gaba gadi zai ringa taka inda ga dama, zai taka inda kaya ne, zai taka inda ainihin kazanta ce, ko an gane, zai je ya taka inda kawai sai dai ya rusa. Shine sai ya ce al'aqil, mai hankali, yubsuru mawaqi'a khutwatihi. Mai hankali, malam, yana kallon inda duk takunsa yake, yana kallon inda takunsa zai afka, qabala an yada'aha, kafin ya dora kafarsa. Kuma sun mai yuqaribu aduwahu, duk mai hankali yana kusantar, an gane, maƙiyinsa ne, ba'dal muqarabati, an gane, kusanta ƴar kaɗan fa, ƴar kaɗan, ba kusanta zai da shi da yawa ba, zai rinka kusantarsa ne ba'dal muqaraba, ƴar kaɗan kusantar, dan me? Liyana la hajatahu, dan ya samu buƙatarsa. Dan baya kusa da maƙiyi ba zai san bala'i ya afka ba, ko ba ga ne, ba zai sani ba. In ya nesa da shi ai ba zai ji. In kuma so yake shi ma ya rama ko ya cutar da shi, yana ɗan dai kusa da shi ɗin zai fi inda zai ɗan samu wani abu shi ma da zai ɗan afka masa. Amma kada ya kusance shi da yawa, ya zama kusanta ce ‘yar kaɗan, liyana la hajatahu. Wala yuqaribuhu kullal muqarabati. Ji babban malami Abu Hatim al-Busti ya ce kada ya kusanci makiyinsa, makiyinka ne amma ka kusance shi 100%. Yace fa yajtari alaihi, haike ma zai kuma ya samu damar da zai kace kace da kai, ya haike ma, ya kace kace da kai. Shine fa yajtari alaihi, ka ɗan kusance shi kaɗan don ka samu biyan buƙatarka. Amma kar ka kusanci maƙiyinka, maƙiyinka ne ka kusance shi 100%, shi kuma tunda ka kusa 100%, in Allah da zai haike ma, zai san yadda zai cutar da kai, kai ka ƙasa. Wala aqil, mai hankali, la yu'adi ma wajada ila al mahabbati sabila. Kaji ko? Din mai hankali, malam, baya ƙiyayya inda akwai soyayya. In dai ya ga soyayya ya fi cancanta a yau a wannan guri, ai baya bayyana da gaba. Din mai hankali, an gane, duk mai hankali yi ƙoƙarin in dai da halin da za a ƙaunata soyayya ce a nan za ta bayyana, malam ya ce kamata ka ringa yi, an gane. Mai hankali baya bayyanar da ƙiyayya ba, kuma ya yi riƙon maƙiya, ya tara wa kansa maƙiya. Duk mai hankali baya yi, in ji malam. Wala yu'adi ma laysa lahu minhu buddun. Wannan ruwayar tafi nan na ga ya ce wala yu'adi ma laysa lahu bihi yadani. Gaskiya ɗin su tafi ma'ana. Yace wala yu'adi ma laysa lahu bihi minhu buddun. Kudan gyara, minhu buddun, eh, mal laysa lahu bihi yadani, ba haka ya ce ba? Ani inda nace a gyara din, man laysa lahu bihi minhu buddun, minhu buddun, gaskiya tafi ma'ana, tafi ma'ana akan abin da yake so ya faɗa din. Wala yu'adi Man laysa lahu bihi minhu, kun gane ayi minhu, minhu akwai minhu. Man laysa lahu bihi minhu buddun shine gyaran da Allah ana ganewa da waccan nusa ta fi wannan ma'ana. Wala yu'adi man laysa lahu bihi minhu buddun. Din mai hankali, an gane, baya gaba da wanda dole sai ya zauna da shi, inda ya zama dolansa. Gaskiya mai hankali baya gaba da shi. Ya zama dolen ka kuma sannan ka ce zaka gaba da shi? Na fatan an gane. Ta ya zama shi kenan, za ku ta masifa ne, kullum kuna cikin bala'i da kai da shi. Ya zama ma zama da shi dole, tunda ya zama ma da zama da shi dole, to kakkai gaba da shi, kar ka bayyana mar da gaba. Nan ma sai ya ce walal adu wal haniq allazi la yudaqu, amma anan sai ya ce li annal adu wal haniq allazi la yudaqu, an gane ko? To laysa lahu hilatun illa al haraba minhu. To shi ma yayi din. Sai ya ce li anna al adu wal haniqa, zaka ce li anna al adu wal haniqa allazi la yudaqu, to laysa lahu hilatun illa al haraba minhu. Amma a waccan nusar sai ya ce wala al'adu wal haniqa allazi la yudaqu, ita ma tana da ma'ana. Me hankali, ina fata an gane ko, baya ainihin wato gaba da maƙiyin da ya zama mar a maƙogoro, ma'ana maƙiyin da ya zama mar, an gane, ya fi ƙarfinsa, la yudaqu, ba zai iya da shi ba. To duk mai hankali baya bayyana da gaba, sakura yake da shi kawai. Idan ka san maƙi ne alhanika, ma ma'ana hanika, wanda yana maƙogoranka, an gane, yana cib da ya shaƙi maƙogoranka kawai ka mutu. La yuɗaƙu, ba za ka iya gaba da shi ba, an gane, ya fi ƙarfinka. Ma'ana duk maƙiyin da ya fi ƙarfinka, mai hankali baya zage dutse ce sai ya gaba da shi, an gane, haƙura ake da shi mala. Idan ka ci gaba da addu'a, haɗa shi da wanda ya fi ƙarfinsa, Allah kenan, an gane. To amma wannan nusa sai ce li annal adu wal hanika allazi la yudaqu, kaga maƙiyin da, an gane, ya kai ƙarshe zai iya shaƙe ka, an gane, ba za ka iya rigima da shi ba, to laysa lahu hilatun illa al harba minhu. Kaga shi wannan ba wata dabara da za ka yi ta yadda za ka waya rama ko ku yi rigima da kai da shi, illa al haraba minhu, sai duka guje shi kawai, inda ba za ka iya da shi ba. To shi ma mai hankali baya cewa maƙiyin da ya fi ƙarfin sa wai dole sai ya rigima da shi, a baya yi. Me yake yi? Laysa lahu hilatun illa al harba minhu. Wa hilatu sabili ila al qudrati ala al aduwi wujud al girrati fihi, shine ma'ana ai. Yace ita kuma dabara samun nasara akan maƙiyi, irin wannan maƙiyin ma wataƙila wanda ya fi ƙarfin ka, sai dai a samu wujudul girrati fihi, sai yayin da aka ce ya gafala. In bai gafala ba, ba za ka yi ƙasa ba. Wannan ba ko da yaƙi tsakaninka da kafirai ne, yaƙi tsakaninka da kafirai da kaga ba za ku yi nasara ba, jama'a, kwamandan yaƙin yana da hikima, ba a yin yaƙin dan duk kashe ku za yi. Yaya za ku yi? Sai dai ku samu wata yaudara da za ku yi, sai dai ku yaudare su ko sanda suka samu gafala. Ina fata an gane, in suka rasa yadda za su suka samu gafala, to sai ka far musu. Haka ake yi. Yanzu Hajjaji haka yawa Hawariju lokacin da suka yi yaƙi da Hawarijawa. Hawarijawa su ne kamar ɗan tatsi ne. Ai ka san ɗan tatsi ne, dan Allah ba suna da wahalar yaƙi ba? Ko sojojinmu da kira suka kashe su ko? Mu kuma ka san addu'a kawai muka ta gabazawa, ko ba haka bane? Duk muka ƙaurace ko? To Hawarijawa suna da wahalar yaƙi malam, saboda su sun yadda idan ka gudu a fagen yaƙi, an gane, da man kurin ɗan wuta ne kai kuma madawwami a wuta. Don su a wajensa ai babban zunubi dawwama ne a wuta. Don haka ba hawarije baya babban zunubi su a wajensu. Da Allah ana ganewa, mu kuma a wajen mu babban zunubi baya dawamar da mutum a wuta. In ya shiga da kai ma zai fita. Su ko a wajensu daidai yake da kafirci. Dan Allah ana ganewa. To yaƙi da su haka aka rinka suka rinka raga-raga da shi. Lokacin da ainihin wato, an gane, Alhakamu bin Marwana, an gane, ya ainihin naɗa shi kwamanda, da ya ce to kun san yadda za a yi mutanen nan idan lokacin sallah ya ana yaƙi fa, ka ji tumakai, ana yaƙi fa, idan lokacin sallah ya yi su watsar da makamansu su tada sallah. Kaga musulunci ma bai koya mana to sun sai su ba su da maganar annabi ba, su alqur'ani zalla. Shi kuma annabi yadda ya gaya mana in ana yaƙi da makiya lokacin sallah yayi, ai sai hadisi za ka ga wannan ko a raba jama'a gida biyu, ko ba haka bane? Gida biyu su je su tsaya suna sallah, gida biyu su tsaya kawai sun riƙe makamai. Ko wannan makiyan za su taso, suna tasowa su man suka ga dama a cikin sallar za su ɗauko makamansu a danno. To su sun ce ba su yarda da maganganun annabi ba. Ga sunan su ne dai yan Katsinan can muji ake ce maka wane ne masassaka duk irinsu ne.
Saboda haka kawai su tunda su a sallah idan ka bari lokaci ya shige kayi sabo, an gane, sai Hajjaji ya ce ku ƙyale su sai sun tara sallah. Suna tara sallah, suna sujjada, duk mai yanka su. Kaga wujudul girrati kenan. Ba ka ake da makin da ba za ka iya da shi ba. Suna ana tada sallah malam, sai suka wurgar da makaman suka tada sallah. Yana ya bari suna yin sujjada malam, suka bi duk suka yanka su. An gane, shine kisan da aka yi musu, ba su taɓa jin ciwon kisa irinsa ba. Ashuratu suke kiran waɗannan ainihin wanda suka sadaukantar da kansu a karkashe su ɗin nan. An gane da kyau ko? Mawaƙin su ɗirin mahu kenan. Akwai mawaƙin su ɗirin mahu. An gane, duk ya yabe su. An gane, ya yi musu kirari irin waɗannan, ya ce ashuratu ne, su ne wanda suka sai da kansu wajen ainihin wato bautar Allah. Ka san hayan ce ma za su yi aikin Allah suke, ba ka suke cewa ba aikin Allah suke, sun sai da kansu, su sun sai da kansu. Malam, bata ne gangariya da Allah ya jarraba musulunci da shi, ya jarraba musulmai da irin waɗannan ainihin batattun. Allah kiyaye mu. To maƙiyinka da ba za ka iya yadda za ka yi da shi ba, to ba a cin nasara a kansa sai illa inda wujudil girra, sai yadda aka samu dama, shine aka sami ya gafala, an gane, aka sami ya shagala, to shine sai a wuf a fammar, haka ake yi. Ana ganewa, kafin ya farga kenan an kai lahira. Wa an yural aduwa, lalle ya rinka yuriya ko wa an yuriya al aduwa annahu la yattakhidhu aduwan. Duk mai hankali zai rinka nuna makiyinsa shi fa ba makiyinsa ba ne, bai fa riƙe shi makiyi ba, ni kai ba riƙe ka ba makiyi ba. Haka zai nuna ma kurkuru, ya nuna mara zuciya ce tana nan ana gaba din. Amma duk mai hankali baya nuna makiyinsa gaba. Summa yusadiqu asdiqahu, an gane ko, sannan ya rinka ainihin abokantakar abokansa. Mai hankali haka yake yi, ba zai nuna wa makiyin gaba ba, kuma duk abokan makiyin zai ƙoƙarin ya jawo su a jiki ya abokantaka da su. Saboda me? Fa yadkhula bainahu wa bainahum, ta hanyar sa zai samu yadda zai shiga cikin wancan mutumin. An gane, in fatattakarsa zai fatattakar da Allah. Ana ganewa, haka ake, in ji Abu Hatim al-Basti, irin shawarar da yake ba mu kenan. Tunda littafin ne mana magana ne, babi ne akan mai hankali. In dai mai hankali ne malam, ba zai rinka bayyanar da gaba ba. Kaga babin ya ƙara bayyana da ya ce, an gane, wa adamu izharul murba munawamati, ko ba haka ba ne? Wal mubayanatu, an gane, ma al izhari lil munawati. Daman babin yana son ya nuna ma kar ka nisanci gaba, kuma ka nisanci bayyanar da gabar ma. An gane, inda hali a ce kowa masoyanka ne, haka ake so. Idan da wani maƙiyin da ka sanin maƙiyinka ne, to kar ka rinka kai bayyana maka gaba din. An gane ko? Eh, bi sha hankula malam, har Allah ya ma maganin sa. Wa ahzamul umuri fi amr al aduwi, malam ya ce mafi himman al'amara a wajen al'amarin maƙiyi, ahzamu kenan, an gane, mafi ƙarfin al'amara, mafi himma al'amara fi amr al aduwi, al'amarin maƙiyi, Allah ya zakurahu bi su'in illa inda al-fursati. Kaji wata shawarar malam, ya ce mafi girma, mafi muhimmanci a dangane da maƙiyin ka, kar ka yadda ka ringa ambatan maƙiyinka da mummuna, illa inda al-fursati, sai an samu dama, sai in dama ta samu. Amma dama da samu, kada ka ringa ambatan munin maƙiyinka a ko ina. Ina fata an gane ko? Haɗawa kanka fitina za ka yi, share shi kawai. Sai in an samu dama ta nan ne sai a ɗan soka a aibin nasa. An gane ko? Eh, inda mutane za su ɗan fahimta. Amma kada ya zamo duk inda ka zauna ka ringa ambatan me, an gane, munin maƙiyinka. Domin wa inna min aisar zafari, domin yana daga mafi kankanta samun nasara, bil a'da'in, da maƙiya, ishtigala ba'dihim bi ba'dhin, kai iya ƙoƙarin maƙiya a junansu su shigala da junansu, shine mafi ainihin aisarar nasari. Yanzu idan kana son mafi kankantar samun nasara, ka kyala makiya a junansu. In kana da makiya, to a junansu su makiyan su rinka rigima, amma ba a ce kai ne kake rigima da su ba. An gane? Eh, a ce an haɗa gaba, an gane, rigima ta tashi, fitina ta tashi tsakanin makiyanka, su kashe kansu da kansu, ai ya fi a ce kai kashe kake karkashe su. Wa inna mimma yasta'inu bil mar'u ala aduwihi, ya ce yana daga abin da mutum yake neman taimako da shi akan aduwihi, makiyinsa, mujanabata man yu'ashiruhu wa yashabu aduwahu, ya nisanci, an gane, man yu'ashiruhu, wanda yake mu'amala da shi, wa yashabu aduwahu, Ya rinka kuma jawo maƙiyansa yana nuna abokinsa ne. Ina fatan an gane, ka rinka jawo maƙiyinka kana nuna kai musahaba da shi. Ina fatan an gane, ka kuma nisanci me mu'ashararsa. Ka yadda ka nuna mar shi fa abokinka ne, ina fata an gane, kuna zaune kalau, amma ma'amala ka nisance ta. Kar ka jawo shi a jiki kai ta mu'amala da shi kuma ka san maƙiyinka ne. A'a, ka nuna mar kawai kai waya sahabu aduwahu, ka nuna mar kai me kai karin abokinsa ne kawai gashi nan, amma ma'amala ka nisance ta. An gane, wannan yana daga hankali mala, yana daga abin da zaka nemi taimako da shi akan maƙiyinka, amma ba ka nuna kai kana gaba da shi ba fabur. A'a, kai mu'amala da kakkai mu'amala da shi irin mu'amala da zaka yi da masoyinka, dan uwanka sosai, amma ka nuna abokinka ne. حدثني محمد بن سعيد القزاز قال حدثنا أحمد بن زهير بن حرب قال سمعت يحيى بن معين، ya ce na ji Yahya dan Ma'in ya kula yana cewa qala ibn Simaki, dan Simaku yana cewa la tahab mimman tahzaru, ka daina jin tsoron wanda kake shayin sa dama. Kar ka ji tsoro daga wanda daman can kana taka tsantsan da shi, makiyinka ne da kake baya baya da shi, kuma ka san makiyinka ne. Walakin ihzar, ka san wanda zaka kiyaya, an gane, mimman ta'amanu, wanda kace ka amince mar. Wallahi domin cutar da kai zai iya faruwa ga wanda ka amince mar. Wayatil hazaru mimma amanihi, suka ce wanda duk ka sake da shi kake tunanin ka amince masa, to inda abin da duk baka zato ta nan zai bujuro. Gashi nan muna gani a siyasan nan mako ko ba muna gani ba? Yi malam, amma wanda ka san makiyinka ne, dan Allah zaka sake? To me na jin tsoron sa, tunda daman ka san kana takarar zan akan sa, baka amince mar ba, ba aminin ka ba ne, me na shayin sa? Wane ne abin shayi? Wane ne abin kiyaya? Wallahi wanda ka amincewa. So tari wanda ka amincewa malam, ta nan ainihin wato kashe ka, kisan ka da ainihin wato rugurguza ka, wallahi ta nan yake, saboda ya san komai naka, aminin ka ne. Ta nan abin da ake tsoro ta nan yake zuwa. Wa an shadani Ali bin Muhammad al-Basami, Ali bin Muhammad al-Basami ya saban mun waƙa, yana cewa tamannaita an abaqa mu'afan wa an ara ala man yunawini tadur ad-dawa'iru wa yusbihu makhzulan wa umsiya saliman ila Allah da'im bil kifayati Nasiru. Tamannaita, na yi buri, shi ko buri kaga baya tabbata. Idan an ce buri a ka'ida, da inda ka ce ina buri, to abin nan baya tabbata. Yace na yi burin an abaka mu'afan, in wanzu a duniya malam ina garau da ni, ba ni da wani makiyi da yake gaba da ni, ina zaune kalau, lafiya ta lau. In an ce nan lafiya, ana nufin ba wani abu da yake damun ka duniya, ba ka da wani makiyi da yake so sama rai. Wa ana ara alaman yunawini taduru dawa'iru, na yi burin a ce wanda yake gaba da ni shine man yunawini, a ce wanda yake gaba da ni taduru dawa'iru, duk wani bala'i akan sa yake afkawa. Na yi wannan burin, ai ba zai yi ba, ba lalle ba ne. Ya kaga abu, ya kaga makiyinka ga kuma yana mutsakawa, yana fantamawa mala, abin da baka so yana bayyana a gare shi. Yace na yi burin a ce ni dai na zama garau da ni a duniya, na yi burin a ce kuma duk makiyina in ga masifa tana afka mar. Amma duk buri ne mala, wata ran zaka ga ta afka mada mala, wata ran kana ji kana gani za ka ga makiyinka yana ta mutsakawa, yana ta fanta, ba wani bala'i da zai afka mar. Yace to na yi burin haka. Fa yusbihu makhzulan, na yi buri a ce yau makiyina ya wayi gari taɓaɓɓe, ma'ana bai samu abin da yake so ba, shine makhzulan, taɓaɓɓe. Wa musiya saliman, ni kuma a ce na yi yammaci saliman, garau da ni, ni ban taɓe ba. Eh, ai ma'ana dukkan mutumin da yake gaba da wani, irin wannan abin da malamin nan yake faɗi haka yake faruwa tsakaninka da makiyinka yi, ko ba haka ba ne? Haka yake faruwa duk inda kake da makiyi, haka yake faruwa abin da yake faɗa a baitin nan. Kawai gari a ce kai yau Allah ya yi ka lafiyayye garo, babu wani abu da za a gani a tare da kai makiyinka yayi bakin ciki, yayi farin ciki, kai kuma kullum burinka kaga abun farin ciki, ko an gane? Eh, ya faru, kaga wani bala'i da masifa ya buka makiyinka, kaga yau ya wayi gari duk inda ya sa a gaba baya dacewa, kai kuma kai kake dacewa, kai yammaci garau. Yace ilallahi da'in bil kifayati Nasiru, ya ce kai ina mai roƙo zuwa ga Allah da ya ije min sharrin makiyana, ya bani nasara akan makiyana. Eh, to shine abin da ya kamata ka ringa yi. Allah ya baka nasara, Allah ya ije ka sharrin makiya, amma kada kai burin wai yau makiyinka sai kaga kullun ya afka cikin bala'i, ba zai yiwu ba. Wata ran ya afka, wata ran ba zai afka ba.
Da Allah ana ganewa, amma abin da yake nufi da karatun, duk inda kuke gaba da wani mutum, to zaka so a ce kullum yana afka cikin bala'i, ko ba haka ba ne? Kullum yana, yanzu mu kullum burin mu mu je bala'i ya afka America yi, ba da bace muke mu ba. Kullum burin mu mu je wasu kafirai, duk inda kafirai yake malam bala'i yana afka musu. Da Allah muna wayar gari da wannan tunanin ko ba ma yi? Muna wayar gari da shi. Ma gane ba ma so mu je wani farin ciki ya same su, amma ba yadda za mu, dole sai ka ji wani farin cikin, abin farin cikin ya same su. Samitu Muhammad bin Mahmud, mala ya ce na ji Muhammad dan Mahmud ya kula yana cewa samitu Ali ibn Khashram yaqulu samitu al-Fadl ibn Musa Sinani yaqulu, yana cewa kana sayyadun, wani mai farauta ne, yasdadu al-asafira, yana farautar tsuntsaye, fi yawmi rihin, a wuni mai iska, wuni ne da ake guguwa, ake ta iska malam. Kala ya ce, faja'alat riyahu tudkhilu fi aynayhi al-ghubara, malam sai iska nan ta rinka shigar da ƙura, tsakoyi cikin idansa. Dama ana iska ai dole ne, ko ka sa gilasan ana iska sai ka ji ƙura, ko an gane, da hake da tsakoyi suna fadawa cikin ido. Me yake shigar da su? Ƙurar ce, iskar ce. Yace fatazarufani, sai idan sai ringa zuba da hawaye. Menene sababin zuba da hawayen nan? Ba ƙurar bace da take shiga, tsakoyi suna shiga, malam sai idan sai ringa zuba da hawaye. Fa kullama sada usfuran, shi kuma wannan ainihin wato mafaraucin, duk lokacin da ya farauto wani tsuntsu, kasara janahu, sai ɓallamar ainihin wato fuka-faki, wa alqahu fi namusihi, sai ya wurga shi cikin jakarsa da yake tattara abubuwan da ya samu na farauta, shine namusu. Faqala usfurun li sahibihi, wai sai wani tsuntsu ya faɗa wa abokinsa, ɗaya abokin nasa, ya ce ma araqahu alaina, Allah sarki, kaga bawan Allah nan malam, an gane ko, yana tausaya mana tausayi na ban mamaki ma. Ala tara ila dumu'i ainihi, baka ganin idansa sai hawaye yake yi? Wai tausayin sa yake, in ji ɗaya. Kaga yaro ɗi kenan, ana nufin yaro ɗi kenan. Fa qala lahu al-akharu, sai ɗaya tsuntsun ya ce la tanzur ila dumu'i ainihi, ka daina duba da hawayen idanunsa, walakin zur ila amal yadayhi, ka rinka kallon aikin hannunsa mana. Shi ya rudu da kukan da ya ga yana yasa yake tausayin sa ne. Shi ɗayan shine mai hankali, shine abin da ake so a nuna ma. Sai ya ce ka rinka kallon aikin hannunsa mana, ba hawayensa za ka rinka kallo ba. Shi ɗayan ya rudu, ya ce aikin hannunsa me yake yi? Ba ɓalla fiffike yake bai wurga cikin jaka. Kaga maƙiyi ne, lallai maƙiyi ne. Hawayen nan da yake zuba, shi kuma wannan sai ya rudu da hawayen, bai rudu da aikinsa ba. Wanda ka rinka ruduwa, kakka rudu kenan me an gane da tausayin da maƙiyi zai rinka nuna ma, ko a fuska ko a wani abu. Ka rinka lura da me yake shuka maka, wani irin makirci yake shuka ma ne ya ma illa. An gane, shine abin da labarin yake so ya ba mu. Shi kawai ya rudu, hawayen nan da yake gani ya ɗauka na gaske ne, ba kuma na gaske ba ne. Me ya haifar da hawayen nan? Kaga ga yan tabbatar mana kura ce, amma shi sai rudu da hawayen. Shi ko ɗayan mai hankali ai yana lura, duk sanda ya kama su ajiye sai yake a cikin jakarsa cikin sauƙi. An gane, sai ya ɓulla fiffiken ma da ba zai ƙara tashi ba har abada, saboda in ya je gida kuma ya ƙara sashe ya yanke kayansa. Duk tsuntsun da ya kama ya ɓalla fuka-fukinsa ya wurga cikin jaka. An gane, shi kuma kurin ɗayan ya rudu da mai hawaye da ya ga yana yi, ya ce kar ka rudu, kar ka rudu da wannan hawayen, ka rudu da aikin maƙiyinka, shine mana. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya ce al'aqil, mai hankali, la ya amana aduwahu. To kaji mahallin karatun, mai hankali baya amincewa maƙiyinsa ala kulli halin, ta kowane hali, ta kowane hali baya amincewa maƙiyinsa. Kana da maki, kai ka san yana gaba da kai, sannan ka amince ma 100%, wallahi baya yi, in dai mai hankali ne. In kana ba'idan, idan yana nesa da kai, to lam ya'man mughadaratahu, ba za ka amince wa yaudararsa ba, ko kuma kakka amincewa dan yayi nesa da kai, kakka ɗauka ya bakka ne. Shine mugadara, tana da ma'ana biyu a nan da suka ce tana ɗaukar fala ya amanu an yugadara bihi. An gane, baya aminta zai yaudare ka ne dan yana nesa da kai. Kakka ɗauka dan yana nesa da kai shikenan kun rabu, zai iya ma wani makircin, zai iya ma wata yaudara. Ko kuma a duk da ya bakka ɗin nan, ina fata an gane, kar ka amince da ya bakka kai tunanin shikenan ya daina gaba da kai. Wa in kana qariban fa, idan kuma yana kusa da kai, to lam yaman muwasabatahu, kar ka amince ba wata zai dira kanka. Muwasaba dira kenan. In yana kusa da kai, to dama kar ka aminta da cewa wata ran ba zai farma ba. Idan yana nesa da kai, kar ka aminta cewa ba zai yaudare ka ba. An gane ko? Kuma nisan da ya kar ka ɗauka ya barka.
Wala aqil, mai hankali, la yukhadiru bi nafsihi fil intiqami min aduwihi. Kaji ba? Duk mai hankali baya kutsawa da kansa ya ce zai je ya ɗau fansa wajen makiyansa. Ba dabara ba ne. Mai hankali da yake so ya fi son ya ga Allah ya ɗaukan mafansa, amma ba shi ya je suka buga ba, dan garin buga wannan za a iya kashe shi. Shine la yukhadiru bi nafsihi fil intiqami min aduwihi, li'annahu in halaka fi qasadihi qila adaa nafsahu. Domin idan ya halaka, ya samu ya kashe shi, an gane, tawo da kwamawar da suka yi, za a ce ya kawo da kanka, ya ɓata lokacinsa, ko ba ka adaa nafsahu malam, sai da ka je ka ci wahala, ko an gane, sai da ka sha wahala. Wa in zafira, idan ko ya samu nasara a kansa, ba shi ya je ya yaƙar ba, ƙila za a ce alqada'u fa'alahu, za a ce ka kaddara Allah ce ta kashe shi. Na fata an gane, in ba kai ka je ba, sai a ce ka kaddara Allah ta kashe ma shi. Kana zaune kalau, Allah ya kashe ma makiyinka. Ma'ana an kana da hankali, da hanyar da zaka bi makiyinka ka gama da shi ka yi, amma kada ka yaƙar kai da shi face to face, ba a yi. An gane, ko yaƙi ne na kafirai malam, an gane, komanda mai hikima, inda hanyoyin da zai bi a yaƙin nan cikin lami lafiya a karkashe su ba tare da ya wahala ba, haka ake yi. Mayaƙin da ba shi da strategist, ba shi da hankali, ba shi da wayo, ya zari kurin ainihin mayaƙa saboda ya gansu dabannai, ku zo mu danna, ai ta tafka su. Su kuma can suna da dabaru, an gane, ta yadda suke karkashe su. An gane, su kashe ku da kibbau, su kashe ku da masu a sama, ko waɗanda suka sa muku ainihin igiyoyi, ko ba haka ba ne, ko a rataye ku, an gane, akwai ramuka da aka yi a gaba, ku farfada a san sare kawo ku kaga ba dabara. Mai hankali sai ya yi nazari, ya yi nazarin ta ina za a shiga yaƙin, ta ina za a yi a samu nasara cikin sauƙi. Shine ma'anar karatun malam. Ya ce wal mu'adatu, kaga gaba, ba'da lihillati, bayan da an yi soyayya, da masoyinka ne, amininka ne. Alhilla nan min al-khalil, khalil daga hillata aka ɗauko khalilu, Ibrahim Khalilullahi. Bayan da kun yi amintaka, fahishatun azimatun, wannan alfasha ce babba malam, wannan zunubi ne kato, wannan kuskure ne kato. Bayan da kun yi ƙauna ta gaskiya, sannan ka zo ka bayyana da gaba gare shi. La yaliqu bil aqili irtikabuha, baya cancanta ga mai hankali ya aikata irin wannan kuskuren. Bayan da masoyinka ne sosai, sannan ka zo ka afkamar da gaba, malam, mai hankali baya yi. Fa inda ba hul waqtu, to idan lokaci, tunda yanayi ne, idan lokaci ya bayu ila rukubiha, zuwa ya aikata irin wannan kuskuren, shine na bayyanar da gaba ga masoyinsa, ga amininsa tun a da, to taraka lisulhi mawdi'an, to ka bar wani guri don ku yi sulhu nan gaba. Kakka aike mar, kakka aike mar da gabar da har abada ba za ku yi sulhu ba. Da Allah ana gane karatun da kyau ko? Duk bai zuwa Allah zai amfane mu, mu yan siyasan nan yanzu. An gane, aminin ka kun zo kawai malam dan siyasa ta raba ko ka haike mar. An gane, fata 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 fatan da har abada ba za ka dan rage wani ta dama ba da za ku yi sulhu. Ka rage wata dama da nan gaba za ku yi sulhu, haka ake yi. An gane, amma ba masoyanka ba, kun yi soyayya, kun shaƙu, kun dare, sai dama ta bayar da kuma za a yi gaba, ko wata gaba za a yi, don an ce ba a son ma ya gabar, ko ba haka ba ne? Sai dama ta bayar za a yi gabar, to kakkai gabar da nan gaba ba za ku iya sulhu ba. Ai kuna gane karatun, shine ma'ana ka yi gabar da nan gaba kuma aka haɗu za a koma kamar yadda aka yi da, domin baka bayyanar da gabar da za a ce kai wani gabar da ya nuna min har abada ba ni ba shi. An gane, ka ɗan bar wani guri, an gane, ka ɗan bar wata dama, shine ma'ana mawdu'an ɗin da nan gaban Allah da za ku daidaita. Shine cewa an shaɗa ni ba'du ahli al-adabi, wasu daga cikin malaman adab sun saban mun waƙa la Abil Aswad Dili, sun ce ta Abul Aswad Dili ce, ɗalibin Sayyidina Ali ne, tabi'i ne, shine wanda ya kirkiro nahawu. Wa huwa Abu Darda'i, shine ake mar alkunya da Abu Darda'i, Musa ibn Abdullahi al-Katibi sunansa kenan, Musa ibn Abdullahi al-Katibi. Ga waƙar da ya saban mun, ya ce: wa ahbib idza ahbabta hubban muqariban, fa innaka la tadri mata anta nazi'u, wa abghid idza abghadta ghayra mujanibin, fa innaka la tadri mata anta raji'u, wa kun ma'dinan lil hilmi was safai an al a'dha, wasfah an al a'dha, fa innaka ra'in ma amilta wa sami'u. Kaji ko? Kaga wannan magana ta babban malamin nan namu, ainihin Abu Hatimin Albusti, ita ya markaɗe mana wannan baitittuka, ita ce su ne ma'anar. Ya ce wa ahbib, ka yi soyayya, idza ahbabta, idan za ka so, hubban muqariban, an gane, so na kusa kusa, kar ka zurfafa a soyayya. Dama annabi haka ya ce, ko ba haka ba ne? Idza ahbabta ko ahbib habibaka haunan ma.
In za ka yi soyayya, ka yi soyayya makusanciya, kada ka yi soyayya mai zurfin nan. An gane, a yi ta sadda sadda, shine habib habibaka haunan ma. Kaga hadisi ne ba an yakuna ka bagiraka, ya ce domin fa innaka kai la tadri, baka san mata anta nazi'u, yaushe zaka zara hannunka daga soyayya, yaushe zaka zara soyayya, ainihin zuciyarka daga soyayya. Idan ka shiga da ƙarfi, zaruwa tana da wahala ko? Amma in ba ta da ƙarfi ba, an gane, baka san sanda za ku zo kuna rigima ba. An gane, kai kuma ka shiga da ƙarfi. Ana samun wannan wawan dan ya samu mutum masoyi yana soyayya da shi, kawai na sirrinsa sai ya gaya mar, ko ba haka ba ne? To irin wannan shine ka shiga da zafin, daga ran da ka jawo kuma ka fita, dan Allah ne mai cire ƙauna da soyayya, mai cire soyayya, mai sanya gaba, mai sanya kiyayya. Daga ran da kuma ka ja, wallahi ya san sirrin ka, zai tabbata fata da kai. Eh, rannan fa ka ya zo ya ce mun kaza, rannan fa ce ai ashe uwarsa ma rigima suka yi da ita, ta ringa tsine ma albarka. Ka ji ba? Kaga da Allah ba ya gama da kai ba, ya gama da kai da ya kai shashasha ne haka zai ma fata fata wallahi malam. To sai yasa sai ka yi shi muqariban. Wa abagid, ka yi kiyayya, idza abagatta, idan za ka yi kiyayya, ghaira mujanibin, amma kai ka kiyayya da za ta raba ka da mutum har abada, shine ghaira mujanibin. An gane, ba wacce za ta zama ta yi nisa ba, wacce za ta raba ka da shi har abada. Domin fa innaka la tadri mata anta raji'u, kai kanka baka san ran da zaka dawo ba, dan Allah ne yake jujjuya zakata, zakata suna hannun Allah, inji annabi. Yana juya sayar daga dama, yanzu ya ga dama ya juya, shikenan, sai ka ji baka kaunarsa, kun daina me, kun daina soyayya. Yanzu ya ga dama sai ya juyo da zuciyarka kuma kan kaunarsa. To idan ka dawo ɗin nan, kai kuma a can ka nuna gaba matsananciya, da Allah za ta yi daɗi dawowar? Ba za ta yi daɗi ba. Amma idan baka nuna ba, sai ta yi daɗi. Wa kun ma'adinan, malam, ka zamo kai gurbi ne, an gane ko, lil hilmi, na juriya da haƙuri. Ka zamo gurbi ne kai na juriya da haƙuri. Wasfah anil adha, ka ringa rangwame ga cutarwar da aka yi ma. Wasfah, ka ringa rangwame, anil adha, daga cutarwar da aka yi ma. Ka zama mai haƙuri, ka zama kai guri ne na haƙuri malam, ka zama kai mai yafiya ne akan cutar da aka yi ma. Domin me? Fa innaka ra'in ma amilta, domin duk abin da ka aikata wallahi wata ran sai ka gan shi. Wa sami'u, kai mai jin duk abin da ka aikata ne. An gane, duk abin da ka aikata wallahi wata ran malam sai ka ji. An gane, duk abin da ka aikata wata ran sai ka gani. Ka ga kai haƙurin, wallahi sai ga haƙurin nan yana amfanar da kai, sai ga ainihin kana amfanuwa da haƙurin nan. Wa an shadani Mansur bin Muhammad al-Quraizi, shi ma gashi ya ce: idza anta adaita imra'an ba'da khillatin fada fi gadin lil aud was sulh mawdi'a, fa innaka inna batta man dhalla dhallatan zalalta wahidan lam tajid laka mafza'a. Irin wancan baitin ne dai malam, duk dai mai ta kama mana baitutuka na malamai da suka wake mana akan wannan dai nasiha da babban malamin mu Abu Hatim al-Busti yayi, ya ce mai hankali baya zurfafa wajen kiyayya. Shine ya ce idza anta adaita mar'an, in har kana gaba da wani mutum, ba da hillatin, bayan da kuma akwai soyayya, to fa da fi gadin lil audi, lalle ka samar wada mawdi'an, shine fada mawdi'an, shi zaka ɗauko ka samar da wani guri, fi gadin, a gobe, lil audi, dan komawa wajensa, wasulhi, dan sulhu. Kar ya zamo gaba kawai ka bayyana ta gaba ɗaya inda babu wata dama da za a dawo nan gaba a yi sulhu. Wannan ba hankali ba ne. Ina fata an gane. Balantana kuma masoyinka ne. An gane, ballantana da an yi soyayya. In dai an yi ƙauna, an yi soyayya a da, sai ƙiyayya ta kake so zaka bayyanar da ita ko ta shigo, to kakka ainihin zurfafa so ƙiyayya ta ƙarshe, ƙiyayyar da kuma a gobe idan ka dawo, don Allah zai dawo da kai. Sannan daman can akwai soyayya, to idan ka dawo sai ka rinka jin kunyarsa, saboda kai ma irin kace-kacen da har abada kai kanka idan ka kallar sai ka ji wallahi wannan abun ai sulhun nan shi kansa ba zai zama da kai ba, saboda ka tashi haike mar a gabar malam, kai mar wata diran mikiya, an gane, dirar da kai mar kaca-kaca da gobe idan ka dawo wallahi ba zai ƙara ganin ka da haske ba. To kakkai wannan ba a yi. In ana gaba malam a rinka yin sadda sadda. Kuma annabi ya ce alama ce ta munafiki. Kai munafiki ne inda da kai da dan uwanka musulmi za ku yi gaba, ka haike mar da gabar da gobe ba yadda za yi ku yi sulhu da shi. Allah ya tsare mu. Fa innaka inna batta man walla wallatan, domin kai idan ka ce zaka rinka nisanta daga dukkan wanda ya ma tuntube, masoyinka ne amma ya kuskure ƙwaya ɗaya, zallatan tuntube ake nufi, shine kuskure. Ka ce kai wai kullum sai ka nisanci wanda ya ma kuskure, zalalata wahidan, To zaka wayi gari a duniya kai kaɗai zaka zauna. Lam tajid laka mafza'a, wala baka da wanda za ka koma wajensa. A ce kai duk wanda ka zauna da shi sai ka zazzage mabala'i in masifa ta tashi. Idan rigima ta kai da shi sai ka zazzage mabala'in da gobe idan wani bala'i kai jiro ma ba inda zaka je, ba wanda za ku yi sulhu da shi, ba wanda zai saurare ka. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba hankali ba ne. Mu daura kuma tsaya nan. Eh, da yauran lokaci ko? حدثنا محمد بن إسحاق الثقفي قال حدثنا أبو همام قال حدثنا ابن وهب، شورا من goma ko؟ قال أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب، daga ibn Shihab, an gane, Imam Zuhri kenan, an gane, tabi'i ne. Qala, ya ce iltama Marwan ibn al-Hakami wa ibn Zubairi, Marwan dan Hakam, an gane, da Ibn Zubair, Abdullahi dan Zubair fa, sun haɗu yawman, wata rana, inda Aisha ta wajen sayyida Aisha suka haɗu. Fajalasa, sai suka zauna, fi hujrataha, a rumfarta, wa bainaha wa bainahum al-hijabu, amma fa tsakanin su da tsakaninta akwai hijabi. Su ita tana daki kenan, su kuma suna rumfa, akwai hijabi, ba wai zama ta a gaban su ba, wanda in ta zauna a gaban su ma yayi dan yayanta ne. Dan Allah ana ganewa, Abdullahi dan Zubair ɗanta ne, wancan din ma ɗanta ne. Fasa'ala Aishata sha'ran, suka tambayi sayyida Aisha shi'ran, wata waƙa, wa hadisan, da hadisi. A wata ruwaya kenan, suka tambaye ta waƙa, suka tambaye ta wani hadisi. Fa haddasatuhuma, duk ta zantar da su, ta ba su labarin, ta ba su hadisin da suka zo ɗauka, karatun da suka zo ɗauka, da waƙar da suka zo ɗauka, duk ta ba su. Sun maƙala Marwana, Marwana yana saɓabbake sai ya ce: wa man yasha'ir rahmani ya Hafiz bi qadarihi wa laysa lahu wa laysa liman lam yarfa illahu rafi'u. Yace wa man yasha'ir rahmanu, wanda duk Ubangiji ya so, ya Hafiz bi qadarihi, malam, sai ya sun koyar da darajar da yi, ɗaukakar duk da ya samu, Allah ya ga dama a yau sai ya sun koyar da ita, sai ya dawo zero, malam, ya zama maɗaukaki da kuwa. Walaysa liman lam yarfa Allahu rafi'u, ya ce ba wanda ya sai daga wanda Allah bai daga shi ba. Kaga wannan hikima ce, wa'azi ne, nasiha ce, malam. An gane, in ka kiyaye ta, malam, za ta taimaka maka cewa ka kiyaye a ranka wanda duk Allah ya so ya sun koyar da shi a matsayin shugabanci da ɗaukakar da Allah ya mar yanzu ne. In kuma Allah bai ɗaukaka mutum ba, ba wanda ya sai ya ɗaukaka shi. Sai wa? Sai ƙala Ibnu Zubair, sai Ibnu Zubair ya bashi amsa shi ma, mana sai ya ɗora akan irin baitin, akan irin kafiyar da ya ɗora, ya ce: wa fawwid ila Allah al-umura idza tarat wa billahi la bil qaribina fadafi'u. Nan na ji ya ce fadafi'i, a fadafi'u ne shine daidai, ina fata an gane. Fadafi'u dan yayi ta ne a bisa wazani, ana yin irin wannan kuma basira ce. Wannan sai mai basira yake yi, mutum ya kero baiti na waƙa, kai kuma ka mayar da amsa, an gane, da irin kafiyar da irin salon baitin, duk baharu ɗawili ne, an gane, ka mayar da irin salon baitin kuma ya zamanto yana da ma'ana irin ma'anar da kake so, da yake so shi ma ya bayar. Wannan basira ce. Sai ya ce: wa fawwiz ila Allah al-umura, ka fawwala al'amuranka zuwa ga Allah, idza tarat, yayin da dukkan wani ainihin al'amari ya bujuro ma. Idza tarat kenan, yayin da duk wani al'amari ya bujuro ma, malam. Wa billahi la bil qabil aqabil aqrabina fadafi'u, kai, fadafi'u ila Allah wa billahi. Malam, kai ƙoƙarin ije duk wani bala'i, duk wani bala'i in ka ƙoƙarin ije shi, ka ije shi da neman taimakon Allah. La bil aqrabina, kar ka ce zaka rinka neman ije wani bala'i da Allah ya aiko ma bil aqrabina, wai da yan uwanka na jini. Nema Allah ya ije ma, amma la bil aqrabina, yan uwa kuma in sun zo, Allah ne, Allah ma sai ya tunkuro su su zo in ka nemi taimakon Allah. Ai kuna ganewa. Lallai wannan yana nuna ma tawakkali na gaske. Duk wanda ba zai dogara da Allah ba, zai dogara da wasu ne, ko in Allah da za su yi kwaye mabaya, amma ka dogara da Allah. Wa qala Marwan, sai Marwan shi ma ya ƙara cewa: wa dawi dhamir alqalbi bil birri wat tuqa wa la yastawi qalbani qasim wa khashi'u. Kaji ba? Yace wa dawi dhamir alqalbi, kai maganin abin da duk yake damun ka cikin zuciya, bil birri, da biyayya ga Allah, ta haka ake maganin ainihin ƙazantar zuciya, wattuqa, da tsoron Allah. Wala yastawi qalbani, ya ce zukata guda biyu ba za su taɓa zama daidai ba, qasim, kekashashshiyar zuciya, wa khashi'u, da wacce ke kaskantar da kai ga Allah. Ka gani, kaga duk wa'azi ne suke ma da nasiha. Wa qala Ibn Zubairi, sai Ibn Zubairi ya amsa mar, Yace wala yastawi abdani, yadda ya ce can la yastawi qalbani, sai ya ce wala yastawi abdani abdun mukallamun utullun li arhamil aqarib qadi'u. Yace bayi guda biyu ba za su taba zama daidaita ba. Na farko dai abdun mukallamun, nan mukallamun ne ba mukallimun ba, mukallamun, an gane, bawa mai rauni, nan daga kalmu ne, kalmu rauni kenan, bawa mai rauni, an gane, utullun mai ke ƙasar zuciya, ƙa'i'u ko ka ce mai tsanani, an gane, da takurawa, an gane, ƙa'i'u lil aqaribi, li arhamil aqaribi, mai kuma yanke zumunci, an gane, ba su taɓa zama daidai ba. Ba wanda yake mai ainihin rauni, sannan kuma mai ma'ana nan raunin da yake nufi mai cin mutunci, an gane ko, eh, daga jarhu ne, mai cin mutunci, mai wulaƙanta mutane, sannan mai girman kai ga 'yan uwansa, danginsa, mai yanke zumunci. Sai Marwana ya amsa mata ya ce wa abdun, ɗaya bawan kenan, shi ba ya faɗi ɗaya ba nan, sai ya ce wa abdun yujafi jambahu an firashihi yabitu yunaji rabbahu wa huwa raki'u. Da mai girman kai baya bautar Allah, da mai yanke zumunci, an gane, mai cin mutuncin mutane, wannan bawan zai daidai da abdun, da bawan da yujafi jambahu an firashihi, shi da yake nisatar da haƙarƙarinsa daga shimfiɗa da daddare, banda ƙiyamun laili ba abin da yake yi, ya bi ta yana kwana, ga yana ya ƙara fassara ma, yana kwana yunaji rabbahu, yana munajati da ubangijinsa, wa huwa raki'u, yana mai ruku. Za su zama ɗaya da wancan wanda kullum cikin cin mutuncin mutane, an gane, cikin girman kai, cikin cutar ainihin wato mai danginsa da zalunci da baƙaƙen maganganu, za su zama ɗaya da wanda yake kwana yana bautar Allah? Ba ɗaya ba ne. Sai Ibnu Zubair ya ce walil khair qaumun yurafuna bi hadihim idza tama'at inda al-khutub al-majami'u. Sai ainihin Abdullahi dan Zubair ya ce walil khair qaumun, kai mutane, malam, Allah yana da wasu qaumun mutane yurafuna lil khairi, da aka san su da alheri, su ba san su da sharri ba. Allah yana da mutane wanda yu'rafuna, su ana gane su ne lil khairin, kawai ga alkhairi, bi hadihim, saboda ainihin kyautar su da kuma shiryarta su da Allah yi. Allah yana da irin wannan mutanen. Idza jama'at inda al-khutub al-majami'u, yayin da masifu, an gane ko, suka haɗu suka tattaru, to Allah yana da wasu mutane su kuma a wannan lokacin da alkhairi aka san su, an gane ko, eh, da shiryantarwa aka san su, da alkhairi aka san su. Allah yana da su. Allah ka samu muna daga cikin su. Wa qala Marwanu, sai Marwanu ya ce wal sharri ahlun, su ma yurafuna bi shakalihim tushiru ilaihim bil fujur al asabi'u. Sai ya ce ai kuma su ma akwai sharri ma yana da, an gane, iyayen gida, shi ma akwai ahalin sharri da su ma ake gane su da siffofinsu, wanda tushiru ilaihim al asabi'u, da ‘yan yatsu yake nuna su bil fujurin, da fajirai, kamar yadda ake nuna waɗancan bayan Allah da alkhairi. Duk inda gansa ce kaga mutanen arziki kenan, mutumin kirki ne malam, akwai kyautatawa, akwai alkhairi. To akwai masharranta ma da su ma ake nuna su da ‘yan yatsu a ce kaga waɗannan fajirai ne su kuma. To anan ne ya ce kala, ya ce fasakata Ibnu Zubairi, sai Zubairi bai kara ba, ai da sai ta yi, sai Zubairi ya shiru kawai. Falam yujib Marwana bi shay'in, kana jin bai amsa Marwana da komai ba. Faqala Aisha, sai da Aisha ce ba tana ta ji ba, sai ce ya Abdullah, ya Abdullah dan Zubairu, malaka lam tujib sahibaka, me yasa baka ci gaba da amsawa abokinka ba? Wallahi ma samita tajawuba rajulaini, wallahi ban taba jin amsawa ba, ɗaya ya bawa ɗaya amsa, an gane, mutum biyu su ringa irin waƙa, ɗaya ya faɗi ainihin wata magana, wani ɗaya ya bashi amsa, an gane, tajawala da suka rinka ainihin kaiwa suna kawowa, na hawa ma tajawaltu ma fihi, irin kaiwa da kawo wanda kuka rinka yi na amsa da kuka rinka bayarwa, amsa duk tana burge ni, duk wanda zai ba da amsa sai amsa ta burge ni. Yace tace a ajaba ilayya, mafi ainihin burge ni, min mujawalatukuma, kamar wannan ainihin wato kaiwa da kawowar wannan amsar da amsar da kuke a junanku, wannan ya bayar da amsa, wannan ya bayar da amsa, wallahi ban taba ganin wanda suka burge ni ba irin ku, inji Sayyida Aisha. Ka ci gaba mana, ka ba shi amsa mana. Qala Ibn Zubairi, sai Ibn Zubairi ya ce inni hibtu awzal qawli, ya ce wallahi na ji tsoron, an gane ko, gajiyawar magana ne, ina tsoron kada ya je ya gaza ba na amsa, Ko kuma ni ma in gaza ba shi amsa, sai sa na dakata daga nan wajen. Idan aka ci gaba da yi, lallai dai an gane duk sai basirar tasa ta ƙare. Duk inda suka kai da kawowa sai basira ko dai ɗaya daga cikinsu ko kuma shi ma dukkansu, an gane, ta ƙare. Shine auza. Ma ma'ana auza? Ajaza, gajiyawa, shine ma'anar auza. Faka fabtu, sai saki kaji ne shiru. Ina tsoron kada ainihin jawabin namu amsar ta gagara ne, sai saki kaji ne shiru. Faqalat Aishatu, sai da Aisha ta ce, inna li Marwana fi shi'r ma laysa laka. Marwana waƙar da Allah ya hore mar, Allah bai hore ma ita ba. An gane, a nan wajen ta yabi Marwana akan wa? Akan ainihin Abdullahi dan Zubairu. Ta ce irin horewar da Allah ya wa Marwana waƙa, Allah bai hore ma ba. Sai nan nake so da mun matsaya. Allah madaukin sarki ya samu dace. Mun kawo inda za mu tsaya din. Allah ya samu dace, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibinci lamarin mu. Akwai Shehu Umar dai, dan uwa, abokin karatun mu, aminin mu, wanda dai kullum a nan yake zama. To an ƙara mai da shi asibiti dai. Jama'a, sa shi a addu'a. Eh, a sa shi a addu'a. Yana nan a babban ɗaki, ina jin lamba na 10. Eh, bai san wanda yake kansa ba. Duk wanda ya je baya gane kowa gaskiya. To a sa shi da addu'a, Allah ya sauƙaƙa masa. Allah ka sauƙaƙa masa, Allah ka sauƙaƙa masa, Allah ka bashi lafiya, Allah ka sauƙaƙa masa. Da waɗanda duk suke asibitin da waɗanda suke gida, Allah ya sauƙaƙa musu. Dan idan ka je asibitin, mafi yawa irin lalurarsa ce. Wallahi mafi yawa duk ga mazanan malam, duk mafi yawa malam hawan jini ne, da irin wannan faduwan ne, irin paralysis din ne. Za a ganin ana ta jan kafar wannan, wannan ana jan hannunsa. Wallahi malam, asibitin in sun kai 20, an gane, wajen 15 duk su ne haka na gani a asibitin, a ɗakin. Wanda haka masifa ce, bala'i ne. Allah ya tafi mana da wannan annoba din. Allah ka ije mana ita, Allah ka ije mana ita, Allah ka ba su lafiya, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kawo mana ɗauki don rahamarka, Allah ka kawo mana ɗauki don rahamarka. Allahumma anta bin nas la ra'ufur rahim. Allahumma anta bin nas la ra'ufur rahim. Allahumma anta bin nas la ra'ufur rahim. Allahumma anta al-barrur rahim. Allahumma anta al-barrur rahim. Allahumma anta ghafurur rahim. Allahumma anta laghafurur rahim. Allahumma anta laghafurur rahim. Allahumma anta laghafurur rahim. Allahumma anta qaribun mujibun. Allahumma anta lasami'ud du'ai. Allahumma anta lasami'ud du'ai. اللهم أنت لمسميع الدعاء. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، وشماتة الأعداء، وشماتة الأعداء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.